Hedikwatar Tsaron Najeriya ta yi watsi da iƙirarin cewa 'yan ta'adda na iya ƙwace iko da yankin arewa maso gabas, tana mai cewa babu wata hujja da ke nuna hakan zai faru. Daraktan yaɗa labarai na ayyukan soji, Manjo Janar Michael Onoja, ne ya bayyana haka, yayin da yake mayar da martani kan kalaman Sanata Ali Ndume, wanda ya nuna cewa sojoji na fuskantar matsin lamba daga 'yan ta'adda a wasu sassan jihar Borno. Sanata Ali Ndume, mai wakiltar Borno ta Kudu, ya ce sojojin Najeriya na fuskantar ƙalubale wajen tunkarar makaman 'yan ta'adda, inda ya bayyana cewa a wasu hare-haren baya-bayan nan an fi ƙarfinsu. Ya yi wannan bayani ne a Abuja bayan ziyarar da ya kai garuruwan Ngoshe da Fulka tare da gwamnan jihar Borno, Farfesa Babagana Umara Zulum. DW Hausa ta ruwaito cewa Ndume ya buƙaci gwamnatin tarayya da ta gaggauta samarwa rundunar soji makamai na zamani da isassun alburusai domin ƙarfafa yaƙi da 'yan ta'adda. Har ila yau ya zargi cewa a wasu hare-hare sojoji sun ja da baya sakamakon ƙarancin kayan aiki, kafin daga bisani ƙarin sojoji su dawo su ƙwato yankunan, kamar yadda jaridar Punch ta ruwaito. Rahotanni sun nuna cewa hare-haren baya-bayan nan a Maiduguri sun yi sanadin mutuwar mutane aƙalla 23 tare da jikkata fiye da mutane 100, lamarin da ya ƙara tayar da hankali a yankin. Sai dai jami'an tsaro sun jaddada ƙudurinsu na kare rayuka da dukiyoyin al'umma, tare da kira ga ƙara ɗaukar matakan gaggawa domin daƙile barazanar tsaro da dawo da zaman lafiya a arewa maso gabas. DW Hausa, Muhammad Jamil Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.